بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. يومنا 1 ga watan 7, 2024, daidai da 25 ne ko? Ko da hida ga watan 12, watan aikin haji, ƙarshen shekara kenan. Hijira dubu ɗaya da ɗari da ɗari nawa? Da 445. To a cikin kita babu salatu safri, babun sallar matafiya. A inda muka tsaya ne wa muntahal qasri ko fi sala fi dukuli, inda za ka ajiye ƙasar yayin da ka dawo gida, za ka shigo gida. In ka dawo, inda za ka ajiye ƙasar kafin ka shigo gida, mana kafin ka shigo garinku za ka daina ƙasar. To inda za ka ajiye ƙasar shine huwa mabda'ul qasri fil khuruj, shine inda ka fara ƙasar yayin da ka fita. Ina ake fara? Daga ina muka ce ana fara ƙasar?
Kace daga inda gonakin.
Daga inda ka baro gonakin mutanen gari. Yawwa, haka ne. To inda ka fara nan zaka aji. Kun gane ku? Da haka inda ka fara ƙasaru, in ka dawo kafin ka higo gida, a nan za ka ajiye ka higo gida, ba ka ƙasaru. Ka fita ba ka fara ba, ka higo ka ƙare.
Ka higo ba ita.
Ka gane ko? Arrabi'u, na huɗu, ibahatu safari, halarcin tafiyar, halascin ita kanta tafiyar. Falmusafiru lillahwi, wanda i fita i tafiyar, tafiya ce don ta wasa, kamar ku tafi kallon haɗi ko kallon dambe, za a yi ƙasaru? Ko kallon dambe za a yi ƙasaru? Ba za a yi ba ko? Ko ka tafi inda wasa ne, hanyar harkar tafiyar da kai wasa ce, tafiya ce ta hayaniya ta wasa, to wannan za a yi ƙasar? Ba za a yi ba. Malam ya ce ba za a yi ba. Da haka tafiya ta wasa ka saidi, in an fita farauta ya halatta ya ƙasar?
Akwai wasa ciki.
Akwai farauta ta gaske ne, akwai farauta ta wasa.
Ƙwarai.
Wace ce ta gasken?
Ta gaskiya da ake yin ta gaskiya.
Da aka yi ta gaske mana, amma yanzu kan ai sai a hankali.
Ta wasa ta Kamar tsafi a ciki.
Tabbas.
Min gairi hajatin, ba tare da wata buƙata ce ta saka farautar, mana ka fita farauta ne ka je ka samu abin da za a ci a gida.
Ko kawo ba ita bace wannan.
Lallai ko yanzu ba ita.
Eh?
Yanzu kan ba ita malam.
Ka samu abin da za a je a yanka a zo a ci a gida.
To.
Babu ita ko?
Eh, yanzu lalle.
Yanzu ba a yin ta.
Ta yi ƙaranci dai.
Zan gansu malam, in banda Allah ma yana kiyayewa, in na tafi dare na gano mutanen ku Kaga gwab ɗin an cika ciki kuma an cika sama.
Zama ba.
Sama ma wajen mutum 10 ne akan gwab fa.
Ai malam ya zo.
Na huce yanci Allah ya kiyaye.
Abin da za mu ci.
Ko ba haka ba ne ba? Wai mutum ɗan Hausa in dai za ka samu ragi, kai in zai buƙata za ta biya, sai ka ce kuda yake.
Ƙwarai kuwa.
A bakin rai ba a bakin komai yake ba. Amma ka ɗora na akan saman gwab. Kaga ai gangancin yayi yawa.
Ganganci a ciki da sosai.
Kuma ba mutum ɗaya ba. Idan na subuto, wa zan jawo? Kaga kai ma zan jawo.
Jama'u da yawa malam.
Kaga in na jawo ka, kai ma sai ka jawo wancan.
Tun yau jama'u da yawa.
To farauta, ai ma'ana tafiya ta wasa, kallon shaɗi ne, kallon damba ne, tafiya ce ta hayaniya, tafiya ce ta siyasa, ko? Ko ita ma jihadi ce?
A'a, na.
Jihadi wacce malam.
Ƙwarai.
Tafiya ce ta hayaniya ko? In ana taron, in ana gangamin kamfen za a yi ƙasaru?
Na. Wannan ma ba ta ciki malam.
Farilla wannan.
Dama sun ce babu addini a cikinta.
Sosai.
Cikakkiyar ma ba.
Eh?
Suka tafi taron siyasa wasu suna yi.
Ta banda wannan taron na hayaniya, ga barandami, ga adda, ba jihadi za a tafi ba.
Gaskiya.
Hirin faɗa aka yi, kuma ka ce za a yi ƙasaru?
Gaskiya akwai matsaloli.
To ko ba ta higa nan ba za ta higa babu.
Haka yi ga malam.
Wal asi bi safari, wanda ya fita tafiyar ta saɓan Allah ce.
Na'am.
Kal abiki, kaman gujajjen bawa. Wal aq, kaman kuma wanda ya cutar da iyayensa. Za ka tafi kudu, babanka ya ce kar ka tafi. Ko ka samu saɓani kai da mahaifin naka, ka zangari jakar ka kai tafiyar ka, to ba kai ƙasar ba. Kun yi rigima kai da mai gidan, ka kuma ka kama hanya ka tafi. In banda tsaurin ido ma irin na mutum yanzu, in dai albarka kake nema, ya za ku ɓata da mahaifinka, ka ɓata ma rai kuma ka fito ka ce za ka tafi, kuma ka ce alheri kake nema. Ka tafi neman alheri?
Akwai matsala dai malam.
Eh?
Akwai matsala.
Ba alheri kai tafi nema ba, ko?
Gaskiya.
To wanda ya fita tafiyar tasa saɓan iyaye ne, ma'ana ya saɓa mahaifansa, sannan ya ɗau jakarsa ya kama hanya ya tafi. To wannan ma suka ce ba zai ƙasar ba. Duk da ƙasar a tushen dama haka yake cewa duk wanda ya tafiyar tasa ko aikin nasa na saɓo ne, to sassaucin bashi a ciki. Kun gane ko? Kal'abiki, kaman gujajjen bawa, in ka gudu aka je aka sai da kai ka ji ai wuya ta ya ka fita ka gudu, to wannan ma kai ba ka yi ƙasar ba. In ko ka saba da mahaifanka ka fita ka bar su, to kai ma ba ka yi ƙasar ba. Kuna fahimta ko? Sai kuma wal'aq la yaqsuruna, ba za su yi ƙasar ba. An gane ko? Da haka ukun nan, mai tafiyar wasa, hanya ce ta wasa ya fita, ko kuma wanda ya guje wa iyayensa, ko gujajjen bawa, duk ba su yi ƙasar ba. Kun fahimta ko? Saboda yanzu kaga irin wannan farautar da ake fita ta wasa, ya ka je ka tarar da wajen mutum 50, kuma ya ka tarar da wajen mutum 40, ko kurciya ba su fi harbo ba.
Sosai malam, akwai da yawa.
Ko kowa ya samu?
Ina, wanda ba sa samu sun yawa.
Eh? Eh. Wani ne, wani dattijo ne, duk lokacin da ya zo wucewa ta nan garin naku sai ya ce, sai ya yi ƙwawa. Saboda ya lokacin yana saurayi, wai sai aka fita farauta. Kuma da mutanen nan, shi kuma ɗan can hayi ne haka, sai aka ta farauta. Shi fa Sai ya kamo zomo. Da ya riƙe karensa ya kama zomo ya riƙe ya sa ya a jaka. Sai wasu daga nan garin suka ce, "Kai, muga? Magani?" Sai ya ba su. Sai suka ce, "Kai, tabar nan."
Ya samu da banza. Dole ku amana.
Kuma ba yadda zai yi.
To ya zai yi? Dole dai ido.
Yana ji yana gani zomon nan nasa ya salwanta.
Kuma da Da ya saka ya jaka ba?
duk lokacin da ya zo ya tuna. Eh. Kai ka isa riƙon zomo, tabar nan.
Kaga ya saka to Wanda ya
zai jawo yi.
jawo, yaron ya ce in ya zo wucewa ya jawo yi.
Dole ne. Ba ya mara adalci ba.
Ka tabar gana. Kuma ka san dama ita gurin farauta mai ƙarfi shine alƙalin.
To ai mutane.
Gaskiya ne. Yanzu tunda in kana da kuɗi fa yanzu kai zaka ce da alƙalin ga yadda kake so. Ai maka hukuncin. In kai na da kuɗi kai zaka ce da 'yan sanda ga abin da kake so ai mar.
Kuma ai ma ba.
Ka ba da kuɗin ka ce kawai a je a kama a sa ya kurkuku.
Tabbas.
Kawai buƙatar ka ta biya. Wa amma mahalluhu, amma muhallin ƙasaru, inda ake ƙasarin, yadda ake yin ta shine, fa kullu salati ruba'iyya, duk sallah mai raka'a huɗu, to ita ce za a rage ta a mai da ita biyu, banda mai raka'a biyu, banda mai raka'a uku. Kuna fahimta ko? Sallah mai raka'a uku ba a mata ƙasar. Sallah mai raka'a biyu ba a mata ƙasar. Wacce ake mata ƙasar ita ce sallah mai raka'a huɗu. Kaga azahar raka'a huɗu ce, la'asar ma raka'a huɗu ce, isha raka'a huɗu ce. To kaga salloli guda nawa ake wa ƙasar? Salloli guda uku. To ita wannan sallar da za ka rage ɗin ya kasance adraka waqtaha fi safari, ka riski lokacinta ne a halin tafiya. Lokacin sallar ya same ka kana cikin halin bulaguro. Amma yanzu a ce da rana ta karkata yamma a garinku ba a kira sallah ba, amma lokacin azahar yayi, ko ka kama hanya ko ka fita, wannan sallar ta mazaunin gida za ka yi ko ta ƙasar za ka yi? Tunda ta same ka a gida kuma ba kai sallar ba kai tafiyar ka, kaga irin ta gida za ka yi ko irin ta matafiya? Idan kuma sallar matafiyan ita ce ta same ka a Kano aka kira sallan azahar, kuka zo gida nan, kuna zuwa gida magariba ta yi, shin ƙasarun za ka yi, raka'a biyu za ka yi ko raka'a huɗu za ka yi? Raka'a biyu za ka yi ko? Idan kuma kun zo kun tarar rana ba ta faɗi ba fa, kun samu la'asar a lokacinta ko azahar a lokacinta ko ta wuce, raka'a huɗu za a yi ko biyu za a yi? Huɗu za a yi? Yau ne lokacin la'asar yake wucewa? Da azahar da la'asar lokacinsu rana ta faɗi ko?
Rana ta faɗi.
To ba mu je yadda karatun yake. Ya ce idan lokacinta ya riske ka a ƙasar, to sai ka yi ta ƙasar. Lokacin sallar ya zo kuma kana bulaguro, to sai ka rage ta ta zama biyu. Wala ya ƙasuru subha, ba za ka rage sallar azahar ba, asuba ba, walal magriba, ba za ka rage sallar magriba ba. Ba a ragewa sallar magriba, ba a ragewa sallar asar, asuba. Kaga ba za ka yi raka ɗaya ba, ba za ka yi kuma magariba raka'a biyu ba.
Wa yaqsuru fa'itatil safari, kuma za ka yi rage sallar da ta wuce ma a halin bulaguro. A halin da kake bulaguro, to wannan sallar da ta riske ka ba kai ba, to za ka rage ta, ka yi raka'a biyu. Ko ta wuce ka, kamar yanzu kana azahar, ba kai azahar ba, ba kai la'asar ba, rana ta faɗi, kuma kana halin bulaguron dai baka dawo ba, to raka'a biyu za ka yi. Kun fahimta ko? Baka dawo gida ba, kamar kun taso daga Kano kana zuwa Abuja, magariba ta yi maka, kaga za ka yi kasaranka ko? Raka'a biyun ka za ka yi. In la'asar ce baka yi ba har rana ta faɗi kuma baka zo gida ba, to raka'a biyun za ka yi. Sawa'un, to duk ɗaya ne, qadaha fi safari aw fil hadari, duk ɗaya ne, shin a gida ka rama ta ko a halin bulaguro za ka rama ta, duk dai raka'a biyun za ka yi. Kun fahimta ko? Idan ka taho daga Dutse ne kana zuwa nan garin, he magariba ta yi maka, to kaga sallar da ta wuce ma, sallar da ta wuce maka ƙasar ce, to kuma lokacin ta ya riga ya wuce, kana zuwa gida sai ka yi sallar ƙasarunka, raka'a biyunka za ka yi azahar ɗin. Kun fahimta ko? Da haka tun da lokacin ta ya wuce, ko a gida ko a waje, raka'a biyun nan za ka yi, tunda ta same ka a halin bulaguro. Kun fahimta ko? Kaji Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sassauta maka, ya ce sallar farilla za ka yi mata raka'a biyu in ka yi bulaguro, sai ka ce ba za ka yi ba. Kuma da za a zo a same shi ma watakil rabansa da jam'i ma ya manta, ko ba haka bane ba? Allah ya ce a yi sallah a cikin jam'i, ba kai ba, ba kai sallar a jam'i ba. Kuma amma ga Allah ya ce kar a rage sallah, kai kuma ka ce ba ka rage ba. To kaga jahilci ne kenan, ba tsananin imani ba ne ko? Kama yutimmu al-hadariyatu allati tarattabat fi zimmatihi fil hadari, kaman yadda zai rama sallar mazaunin gida wadda ta hau kansa a gida, ya fita daga gida bai yi ta ba, he da ya zama matafiyi sannan ya samu lokacin da zai yi wannan sallar, to raka'a hudunsa zai yi. Kun fahimta ko? Ka ba kai azahar ba, ka fita, ga azahar ɗin ta yi amma ba ka yi ta ba, sai da ka je kuka hau mota kuka tafi Dutse ko Birnin Kudu, kuma sai aka zo za a yi sallah, ka tuno ba ka yi azahar ba, ba ka yi la'asar ba, duk ba ka yi azahar ba a gida, kuma lokacin ta ya zo ka fito, to azahar ɗin na raka huɗu za ka yi. Kun fahimta ko? Ko a gida ko a jeji, in dai sallar mazaunin gida raka'a huɗu ta wuce maka, to ko a gida kake ko a tafiya kake, raka'a hudun nan za ka yi. Kun gane ko? Wa yaqta'u al-qasra niyyatu iqamati arba'ati ayyamin. Abinda zai yanke maka sallar ƙasar shine in kai niyyar zaka zauna a garin kwana 4, to ka cika sallar ka. An gane ko? Yanzu idan kuka yi bako, in kai bako a nan ya zo da niyyar zai kwana 4, to ya shigo ku dinga yin sallah da ka. In dai kai sallah ta kwana 4, sallah 20 kana ƙasaru, mutane ba sa ba ka higowa jam'i ai da kai, to kaga a zaman mu na karkara ya ce wannan ko ba sallah yake bane. To kaga ita sallah tana da muhimmanci a wurin mutane. Idan baka higo ana yi da kai ba, sai a ce baka yi.
Ya ɗaukaka da
Kuma yanzu wani sa'in idan yanzu kaga maslaha ce, idan yanzu mutum ya zo ka je wani gari, shi bai san ƙasarin ba, in ka sallah ka kai kaɗai a ce girman kai ne kai ba za ka bi sallah ba, kare na su ba ba ka ba ne ba.
Ko haka ne. Haka yana faruwa ma.
Saboda haka yadda jahilci yake da yawa, in ka fahimci cewa ba a fahimci wannan karatun ba, to kai kai abin da za a fahimce ka, ko ba haka ba ne? Yanzu wani gari muka je wa'azi, da muka je wa'azi garin sai muka zo magarba ta yi. Da magarba ta yi, magarba da ta yi sai aka kira sallah a masallacin. Mu kuma mutanen mai suka ce ai ƙasar za su. Wani mai nake ji?
A can waje.
Ok.
Can waje ne yara suka sa abubuwansu.
Sai na ce, sai suka ce ai su ƙasar za su yi, ni kuma kawai sai na je ni muka yi sallah da limamin nan. Da ya wayo ya ganni. Da ya wayo ya ganni. Ya ce a muka gaisa da shi. To ya zauna a wurin karatun nan har muka tafi. Ya zauna bai yi ƙi tafiya.
Eh.
To amma da ba ka higa an yi sallar nan da kai ba, to sha zai ce ɗanɗanansa kake yi, ba zai zauna ba a yi karatun ne. To dan dole sai ka san yadda za ka yi ka zauna da mutane. Idan har ka fahimci cewa ba a fahimce ka ba, ya kamata ka yi abin da za a fahimce ka.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba ka ba ne ba? Idan aka ce an samu matsala da farko ɗin nan, to kafin ka gyara wannan matsala fa ya daɗe.
Sai ka sha wahala.
Ko ba ka ba ne ba? To amma kai in kai karatu ka ce za ka zo ka nuna wa mutum, za ka nuna masa karatu, to shi kuma ya nuna maka shi kuma bai san karatun ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Kai kaga ka nuna masa bai isa ba, shi kuma ya nuna ma shi kuma bai san da kai ba. To yana dole sai ka ba mutum muhimmanci, ka girmama mutum in kana so ya fahimce ka, ko? Da haka ba za a kira mutane zuwa ga addinin Allah da zafin kai ba. Dole he da lallami da lumana, ko? To idan kai nufin za ka tsaya kai kwana 4 a garin, to ka cika sallah. In ka zauna, yanzu a ce a garin nan ka zo ka zauna, kana jiran wani za ku zo, zai zo ku tafi, ka kwana ɗaya bai zo ba, ka kwana biyu bai zo ba, kuna ƙasar, ka kwana uku bai zo ba, kwana huɗu bai zo ba, to ka cika sallar ka. An gane ko? Da haka wa yaqta'u qasra, za ka yanke ƙasar, ma'ana ka daina ƙasar, ka ci gaba da cika sallar ka. Niyyatu iqamati arba'ati ayyamin sihahin bi mawdi'in. La idan kai niyyar za ka zauna kai kwana 4 a garin lafiya lafiya, to ka cika sallarka. Fa'ida: iqtida'ul musafiru bil muqimi. To idan matafiyi ya yi koyi da mazaunin gida, musafir bil muqimi, kai matafiyi ne, sai ka zo kaga ana sallah, sai kai kabbara ka higa. Da kai kabbara nan ka higa, sai shi kuma raka'a huɗu zai, kai kuma raka'a biyu za ka yi. To ya za a yi? Wabil aksi, ko kuma aka san haka, ko kuma shi mazaunin gida ibi matafiyi.
Sahihun, ya inganta, zaka iya bin mazaunin gida, mazaunin gida ma zai iya bin matafiyi. Lakinnahu yukrahu wa tata'akkadu al-karaha, sai dai an hana, kuma hanin ma an ƙarfafa hanin, an tsananta hanin. Fil iqtida'il musafir bil muqimi, matafiyi ya koyi da mazaunin gida, shi an hana wannan. In kuwa kai to sai ka bi har ya gama. Fa in iqtada bihi lazimahu ittiba'uhu, idan kuwa kai koyi da mazaunin gida to wajibi ne sai ka bi shi, sai ka cika sallar nan ne. Idan kai koyi da mazaunin gida to sallar nan an cika ta da kai, sai ka je har ƙarshen ta. Ba za a ce in kai raka'a biyu ka sallama kamar yadda wasu suke yi ko? Da mun kara mun yi bayanin nan a baya a wancan sati.
An yi a baya.
Wala i'adatu alaihi, amma babu ramuwa a kansa. Wa in iqtada al muqimu bihi, idan ko mazaunin gida ne ya bi matafiyi, fa kullun ala sunnati, to kowa ya sunnarsa. Shi mazaunin gida in matafiyi in yi raka'a biyu ya sallama, kai ko mazaunin gida ka tashi ka ci ko raka'a biyun ka kai sallama, kaga shikenan ko? Fa yusalli al musafiri fardahu, matafiyi sallar da aka farlanta mar ita ce raka'a biyu. Fa idza sallama min raka'ataini, idan ya sallame daga raka'a biyu, atal muqimu bima baqiya min salatihi, sai mazaunin gida ita ya ci ko abin da ya saura na sallarsa. Mun gane ko? Mu dakata? Mu gane ba gane ba.
Yanzu malam ta Wani hadisi ne.
Na'am.
Da yake cewa ya inganta sai yake asali sallah raka'a biyu ce.
Wannan hadisin ai Bukhari ne ya rawaito shi, Aisha ta rawaito shi, tace da ita asalin sallah a lokacin da aka farlanta ta raka'a biyu ce. A Makka kenan. A Makka raka'a biyu biyu ake. Tunda kaga a Makka ai babu sukuni ai ko? Kaga ai hijira ake ta dukan su ma ko? Su hijira su tahi su bannan, su tahi su bannan, su je nan. To aka ce raka'a biyu ce in ji Aisha. To da Annabi sallallahu alaihi ya hijira sai aka ƙara raka'a biyu a sallar matafiyi, ai a sallar mazaunin gida. Matafiyi kuma aka bashi da raka'a biyu.
Raka'a biyu.
Aka bashi a raka'a biyunsa. Ta ce ita magariba ita kuma aka bata raka'a uku ta zama wuturi ce na sallar rana. Tunda shafa'i da wuturi shine wuturin sallar dare. Ita kuma magariba ita ce wuturin sallar rana. Ita kuma asuba aka batta raka'a biyu saboda ana tsawaita karatu ne. Da haka wannan hadisin ya inganta. Da sallar raka'a biyu ce, sai aka ƙara a ta mazaunin gida ta zama huɗu. Sai aka rage aka batta a raka'a biyu ta matafi. An gane ko?
Kamar ita ma kamar rafkanuwa idan ta samu dai kamar yin ƙauli da ba dai duk kuma haka za a yi ƙarin raka'a cikin tafiyar sallar matafiyi.
Eh, a duk akwai in yi ƙabli zai yi ƙabli, in yi ba'adi ma zai yi. Matafiyi in yi rafkanuwa zai gyara ta. Zai gyara sallarsa.
Ko malam, kamar tahiyyar da ake iya ɗayan za ka yi ko za ka yi biyu?
Ɗaya za ka yi, tahiya ɗaya za ka yi. Ai rage ce. Tunda aka ce ka san yi ba wai a komai yana son rage, amma banda addininsa, ko Allah ne ya rage mar ba zai
Sosai ba zai abu.
Ko ba ga wani ba? Ba gashi in azumi ne Allah ya ce a sha, ya ce ba zai hawa? Ko ba ga wani ba? To haka ba wai yake.
Ko a ɓangaren taimama wani haka ga mutum sai lokacin sallah
Yawa, ba zai taimamar ba, ko lokacin sallah zai wuce ba zai taimamar ba.
Ya samu ruwa.
In kuma ka rasa ruwa ka fito nan, misali a ce tuka-tukan nan lokacin da ya lalace, Ka tashi ba ruwa a gidanka nan. Kuma gashi ana iƙama, sai ka buga ƙasa ka zo ka sallah a masallaci. Shikenan, addini ai sauƙi ne da shi. Allah yana da sassauta mana. Wayannan ne dai ba sa rangwamta mana. Ko ba haka ba ne? Shugabannin ne ba sa rangwantawa.
Sabon fasali da ke.
Kuma mu ma ba mu da rangwame a tsakaninmu. Tunda yanzu mutumin da, yanzu malam, mutumin da ka zo ka sayi kamar misali ma barkono, ka saye shi 800 800 kwano. Bai kai 1000 ba fa lokacin da ake sayar da shi. Amma yanzu 6,000 ko 5,500, 6,000 barkono kwano ɗaya. Da duk inda za ka ga an daka yaji abin banza ne.
Yanzu kuwa ya koma.
Amma yanzu ya zama ɗan sarki. Tattahi, tumatiri.
Iya kayan rayuwa malam, ba abin da ya kai barkono tsada yanzu.
Gaskiya ne.
Shi ya komai zaurewa.
Eh, kuma da na je can garin Taraya suke gaya ma ko da ta sai barkonon nan dubu ko 30 ta saye shi. Buhu ɗaya. Buhu ɗaya yana 700 700 ta saye shi. Bai kai 30,000 ba. Amma kowanne ita tun daɗewa ma ta sai da shi tun yana 120,000. Yanzu ko ya tafi Buhu ba?
120,000.
A kowane buhu ta ci 100,000.
Abin ya yi yawa.
Ya yi yawa ma. Kowane buhu ta ci 100,000. To kuma wannan ma a dawar, wannan dawar ma, wannan dawar da ake saya naira dubu tamanin da nawa?
Da takwas ne.
88. To 36,000 ake sai da ita buhunta da kaka.
Haka ake sai ita malam.
Ka gani?
36, 35.
36, eh. To kaga da kaka haka aka saye ta. Kaga kenan yanzu in mutum ya sai da ita 88,000.
Ai malam casa'in.
Kaga ya ci wajen dubu nawa ya ci? 55,000 ya ci a duk buhu ɗaya.
55.
Ai riba ta yi yawa.
50,000.
Kuma ba dala ce ba oda ta aka ba, a garin fa take.
A ƙasar ta.
A ƙasa take.
A ƙasar take. Kuma Allah da ya taimake ka, Allah bai turo gara ta tauhe ta ba. Ka je ka sa ta a ɗaki, Allah bai sa gara ta tauhe ta ba. Allah bai turo ma ta diddige ba. An gane ko? To, ba mai tambaya kuma? Mu tsaya nan? To Allah ya sa mu dace. Wannan tsada Allah ya yi mana ita. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Matsayi da asara muna roƙon Allah ya kare mu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Wanda ba su da abin da za su ci, Ubangiji Allah ya hore musu. Sharrin iska da ambaliya da fari Allah ya kare mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.